الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. يا ربنا لك العتبى، لقد صرنا إلى ضعف وإعياء وأصفاد تدور بنا على أعتاب أعدائه، نروم العز عندهم وهم بوابة الداء، نظن النصر بالإقضاء عن كفر وأخطاء وعدوان يلف الناس من دان إلى ناء، ونخطب ود من كانوا بني حقد وبغضاء، فتأخذنا خطايانا إلى ذل ولأواء، وننسى أننا كنا شفا من كل بأساء، وأنا أمة التحرير من ألف إلى ياء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. يا رب صل على من جاء بالبشرى وبالنذير وبالقرآن والحكم، مع السلام على أصحابه الكرماء وآله الشرفاء مع صالح الأمم. Bayan haka ku bayan Allah, huɗubar mu ta yau a dunkule a taƙaice kanunta shine ‘yancin kai ko ‘yancin kai, ‘yancin kai ko ‘yancin kai. Domin ko wannan shine abin da ake tattaunawa a cikin wannan satin, cewar Nijeriya ta cika shekara 64 da samun ‘yancin kai ko ‘yancin kai daga mulkin mulaka'u na ƙasar Birtaniya da ta yi a wannan ƙasa. To za mu gani haka ne ko haka ne, ‘yancin kai ne ko ‘yancin kai ne. Domin la'alla za mu ga cewar mun samu ci gaba ne irin na mai haƙar rijiya, yana ƙasa kullum yana cewa ya ci gaba. Jama'a musulmi, a taƙaice da mu gane menene abin da muke ciki, ‘yanci ne ko ‘yanci ne, shine sai mun san menene ake kira mulkin mallaka ko menene ake kira wannan ‘yancin da ake da'awar an samu. Abin da ake kira mulkin mallaka shine wato wata daula ta hau wata daula ta kai mata hari, ta ƙwace mulkinta da ‘yancinta daga hannunta ta hanyar hanyoyi daban-daban, ko makirci da makida ko ma nuna ƙarfi. A bisa wannan sai zama ita wannan daula ɗin wata ƙwace wa mulki ko ‘yanci ba za ta iya zaɓar abin take so ba na tsare-tsaren siyasarta ko mulkinta ko tattalin arzikinta na harkar ilimi da tarbiyya da zamantakewa da aminci, ba tare da wato ita wannan daula ita tsara mata ba ko da ba tare da izininta ba. Don haka ba ta da ‘yancin yin wannan sai ta wannan daula ɗin ta shiga ciki, wanda yake ta nuna macewar ga yadda za ta yi kaza, ga yadda za ta yi kaza.
Wannan shine abin da ake cewa mulkin mallaka. Shi ko ‘yanci abin da ake kiransa shine, wato a tsari na siyasa da diplomasiya kamar da aka sani, yana nufin ita wannan daula da aka wancan mulkin mallaka, wato ta samu ‘yancin mallakar kanta da kanta daga ita wannan daula da ta mallake ta, kuma ya zama tana da ‘yancin ta zaɓar wa kanta tsari na siyasa da mulki da zamantakewa duk abin da ya shafe ta, wato a gwargwadon yadda 'yan ƙasarta suke da buƙata ko hajas take akwai, ba tare da shiga shar ba shanu daga waccan ƙasa da ta mata mulkin mallaka ba. Wannan shi suke nufi da wato an baiwa ƙasa 'yancin kanta, wato ko mallakar kanta da kanta. Kuma shi ne abin da ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya da Turai irin wanda aka yi wannan mulkin mallaka suke tunƙaho da suke takama da shi. Wanda wannan abun kunya ne kuma abun koma baya ne. Ba daidai ba ne mutum ya fita daga bauta kuma ya zo kullum yana bikin tuna, yana tunanin cewar muna da wannan bauta ɗin, kamar yana tuna cewar shi bawa ne, yana jaddada bautarsa ne ga wannan da ya bautar da shi ɗin. Bayan Allah, wanda ya dubi halin da ƙasarmu take ciki kafin a ce mun samu wannan ‘yancin da ake da'awarsa, wato zai ga cewar babu shakka baya muka koma, ba gaba muka ci ba, kamar da wasu ƙasashe su sun samu ci gaba da suka samu ‘yanci sun sakata sun wala, sun yi abin da yake gabansu, duk da cewar mu nan an mana wani dabaibayi da karkiya wanda yake hana mu ci gaba, musamman ta fuskar ilimi da siyasa. Za mu ga cewar ilimi an bambance wannan yanki na arewa da kudu, ta yadda aka yadda kudu a koyar da su ilimi na zamani, wato da kimiyya da fasaha, amma mu a arewa aka ce kada aka yardantar da mu wannan, saboda sai da a karanta mu ilimin zaman ofis da malamin makaranta da shauransu. Ana ganin cewar kamar yadda Turawa na lokacin suka ce, kada kuskura mutanen arewa ku koya musu kimiyya da fasaha, in ba haka ba za a maimaita abin da aka yi a Masar. Domin duk wanda su mutanen kudu koya musu ba abin da za su yi wannan. Suka ce kwatankwacin shi ne da shi wanne aka yi orar yin bayani, aka ce su mutanen arewa in an koya musu kimiyya da fasaha, bambanza mutanen kudu shine kamar ku biyu ne kuna tafiya a jeji a cikin duhu, kai akwai cocila hannunka, sai ka riƙe kace cewar ɗan mu je in haska ma, yana tafiya kuna kana haska masa, in ka kashe dole ya tsaya. To wannan mutanen kudu kenan in an koya musu ilimin fasaha da kimiyya. Mutumin arewa kuwa shine kamar ya ce to in ga cocila haska mu tafi, kaga kenan tafiyar tasa ce, ya ce haka abin zai zama. Da haka fan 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 suka ƙi yadda a koya da ilimin fasaha da kimiyya arewa. Za ku iya tuna a tarihi abin da Shehu Shagari ya karanta shine kimiyya da fasaha. Shekara 2 ya karanta, yana karanta, aka dawo aka aiko da oda daga federal, aka ce a kul kada ya sake karanta da wannan ilimi, ya koma malamin makaranta ya karanta da wani abin, ko ya koma malamin daji. Aka hana shi karanta shekara 2 na karantarwa. Shagari wannan da shugaban kasa abin da ya koya kenan, aka ce kada ya koya domin wannan baya cin ilimin da ake koyarwa a aure. Me ma yasa aka bar shi ya koya? To kun je da aka kashe mu, in ka kashe arewa a Nijar, kashe Nijeriya baki ne, domin su ne ruhin ƙasar. Da haka aka fara nukurkushe mu a wannan ƙasa tamu. Allah ya cece mu. A wancan lokaci, kawo mu ce mun samu yancin kai, kowa ya sani a ƙasar nan ba ma shigo da abin da muke ci. Duka nau'in abincin da muke ci a ƙasar nan mu muke noma kayanmu. Kai ba ma mu noma ba, har ma mu ci mu rage mu bayar a fitar da shi waje, ƙasa ta samu tattalin arziki. Muna sane da irin kayayyaki da ake fitarwa a wannan ƙasa wancan lokaci, irin su gyaɗa da auduga da fata da kaɗanya da riɗi da dawa da gero da masara. Ba masara a lokacin, domin ita masara ba abinci bace a wancan lokacin, shinkafa. A wannan ƙasa a wancan lokaci masara da shinkafa ba abincin mutanen ƙasar nan ba ne. Suna da abin da suke ci. In ka ga masara, watakila da sallah ake tuwon masara, ko kuma in ka ga shinkafa, ko biki aka yi a yi ta a sa ta kamar shashshaka ana raba ta hannu hannu, amma ba abinci bace. Amma sai da aka sai da aka hana mu noman abin da yake shine abincin mu, shine tattalin arzikin mu, aka kawo mana abin da sai dai a shigo mana da shi. Da haka aka bautar da mu ta fuskar abinci. Yanzu ba mu da iko, shinkafa ne ita gidan kowa da akwai. Alhan da ba abinci bace a wannan ƙasar, kuma haka muke rayuwa. Kuma wannan noman da muke a ƙasar nan noma ne ta hanyar kufurtu. Noman da ake kufurtu shine wanda ake ba da ala ba, ba da shanu ba, a da hannu ake yi. Amma da haka muka noma abin da ya riƙe ƙasar mu, ya riƙe tattalin arzikin ƙasar mu. Saboda a lokacin An yadda muna da 'yanci, za mu yi abin da muke so, amma tun da aka ce mun samu 'yanci, to duk wannan sai aka hana mana. Balle ma da aka samu fetur, shikenan aka ce ai ku bar komai, arziki ya zo. Ashe tsiya ce ta zo. Allah ya cece mu. Ba ma wannan ba, har ma kayayyaki da muke sa namu na jikinmu, mu muke sa kayanmu, mu muke saƙa zaren, mu muke saƙa ta, muke sa kuma muke ado da shi ko ina mu burge a duniya. Ga kayan kala kala wanda ba sai mu ambace su ba. Duk da kaga Bahaushe na sawa a yanzu, to da can shi ke sa kayansa. Kuma a nan ake abin da ake sa, a nan ake audugar, mu saƙa tufar mu ko mu fitar da ita mu samu kuɗi. Haka nan masana'antu da ake da su, wanda Turawa suka kafa a nan da wanda aka kafa domin raya ƙasar da fiye suke na aka kashe su. Ko a nan Kano kaɗai ya isa yadda muke masana'antu fiye da 360, amma ba za ka samu 60 ɗin ba, sauran duka sun mutu. Saura ko ya koma ɗan zaman kashe wando, ɗan bin inuwa. Haka nan kowane yanki ka je a ƙasar nan za ka samu akwai masana'antu wanda ake saƙa abubuwa ko ake ƙera abubuwa. Saboda haka da sunan 'yanci aka salibi mana su, aka koya mana cuta da sata da ɗibar dukiyar ƙasar, a je a ajiye inda ba za ta yi amfani ba. Da yawa sun kwashi dukiyar ƙasar nan sun kai ƙasashe, sun mutu ba dama dawo, saboda su suke da password ɗin da za a ɗauki dukiyar. Wannan shine ake cewa mun samu 'yanci, an haɗa kai da 'yan ƙasar mu an cutar da mu. Hakanan tsarin zaman lafiya a wancan lokaci za ga ƙasar nan akwai aminci, birni da ƙauye da hanyoyi, ko ina sai ka tafi. Shekaran jiya nan limamin Kano, Professor Emeritus Sani Zaharaddeen, ke cewa a wani taro, ke cewa yana mamaki sannan suke a nan akwai abokansa guda biyu, ɗaya a Gwandu, ɗaya a Naija, za su ci abinci a nan su yi hira, sai 12 dare za su sallama, ko ya kama mota sai tafi. Na Gwandu tuka mota sai tafi Gwandu, na Neja tafi Neja, ba wani abu. 12 dare Kano, shi mutum shi kaɗai ya hau mota tafi Gwandu, ya hau ta tafi Neja. Yanzu wannan za ta yiwu? Ita a wancan lokacin haka ne. To kun ga yadda aka lalata ƙasar, ake cewa an ba mu 'yanci, alhalin an ba mu da dama an ƙwace da hagu. Siyasar mu ko dama kada kai magana a kanta. Ya zama ba abin da za mu yi haka siyasa da shugabanci sai wato abin da suka ce da mu. Komai suke tsarawa, duk wannan abin da ake yi yana da kama da wasan kwaikwayo, komai suke tsarawa. Ina iya tunawa zaɓen da aka yi na 2007, ko wani bawan Allah wanda yake babba ne a cikin siyasar Buhari a nan Kano, in ka ambata gagga gagga guda uku to ka sa shi a ciki. A harkar mu ta da'awa da muke yi, muka je muka same domin yana da alaƙa da muka ce to tun da gashi muna sa ran Buhari zama shugaban ƙasa, saboda haka ya za a yi ku tsara za a taimaki harkokin da da'awa a wannan ƙasar tamu. Sai dariya ya ce kun ga ku addini kuke da gaskiya kuke yi, ba zan muku magana ta 'yan siyasa ba. Ya ce gaskiya ba Buhari ne shugaban ƙasa ba. Ya ce kamar yaran ka? Ya ce a 'Yar'adua ne shugaban ƙasa, saboda haka in kuna da alaƙa da shi ku je ku kullata, Buhari ba zai zama shugaban ƙasa ba. Ya ce kamar ya ce to ai, ya ce a ka bar wannan zancen magana, na faɗa ma in kuna da hudda da 'Yar'adua to ku je. Ya ce to a gaskiya muna da hudda da matarsa, saboda tana harkar da. Ya ce to ku je ku riƙe, za ku je Abuja bila. Lokacin ba ya zaɓen ba, an riga an gama, an riga an tsara, su sun sani. Ko wannan zaɓen da aka yi, muna tattaunawa da ban Allah, ya ce ya je wani taro a wata ƙasa, ana tattauna da manya-manyan mutane, sai wani da baka ya ce to ga zaɓe nan za a yi a Nigeria 15, idan wannan ya yadda da ƙa'idar da aka ba, to in ba haka ba za a ba Buhari ƙasar. Ya ta mamaki. To in ya yarda shi gudu kenan, in ya yarda da ƙa'idar aka ba shi, in bai yarda ba to gaskiya wannan karan sai dai haƙuri, za a ba Buhari ƙasar, za a zauna da shi. Kuma kowa ga abin da aka yi, zama nawa aka yi, da ina da ina da ina da ina. Aƙalla jami'in wato hulɗa ƙasan waje na Amerika a lokacin so biyar yana zuwa ƙasar akan zaɓen Buhari. Ya zo aka yi zaman sulhu, ya zo aka yi zaɓe, ya zo aka yi rantsuwa, ya zo aka yi kaza. Dan a nuna ma cewar siyasar ba a hannunka take ba. Kuma shi ma da aka ce an ɗage zaɓe, ina ya tafi? Ingila ya tafi, ya je ya zauna. Cewar ga halin da ake ciki, za a yi zaɓe an ɗaga, an ga alamun zance an ɗaga. A ce ka yi haƙuri. Ya ce shi abin da yake damunsa a ƙasar nan a lokacin da bakin sai faɗa, ya ce za a ce Nijeriya ba asibitin da shugaban ƙasa zai je sai ya zo Ingila. Ba ya sayar da wannan ba. Amma da ya zama shugaban ƙasa ya gyara? Bai gyara ba. Da kansa yake cewa ina shugaban ƙasa na soja, aka kawo tsarin rance na IMF, na ce wannan zai cutar da ƙasarmu, ba za mu karɓa ba. Amma gashin za shugaban ƙasarmu kuma an kawo, ko mun karɓa. Da bakin sai faɗi wannan.
Domin ya san abin cuta ne a wancan lokacin, yanzu kuma tun da ya daina san mulkin ya da shari'a ya kuma karɓa kuma a kawo rancen. To wannan shine muke cewa an ba mu yanci. Da haka ake tilasta irin wannan ƙasashe suke sanya hannu a yarjejeniyoyi na hukumomi da ƙungiyoyin duniya, irin su Paris Club, irin su London Club, irin su IMF, su sa hannu a ba su rance, rancen da yake bautarwa ne, a kawo muku tsarin da za ku yi ba. Kuma za ku iya gane irin wannan ta huɗubar da aka yi ta kwanaki a wannan ya je da ake cewa an sa hannu. Daga abin da ya faru na Bobrisky, wannan ɗan daudin, da abin da ya faru na kashe sarkin Gwandu, za ka iya gane suwaye da ƙasan nan. Sarki ne basarake mutunci, aka kama shi, duniya ta gani, ba irin wulaƙanta mai masa, kuma aka kashe, kuma aka hana gawarsa. Amma ɗan daudu ne kawai saboda an masa izgili a otal ya kai ƙarin. Zan ce majalisa ta kafa kwamiti inda aka tsaye ce an ci mutuncinsa dan yana ɗan daudu. Duk wanda suke wada ɗin yanzu an ce an sallame su akan ɗan daudu, saboda an goranta masa ɗan daudu ne. Kuma yanzu masa ta yi kwamiti a bincika a ga haƙƙinsa, a haƙƙinsa. Amma ga basarake an kai shi a dajin Allah ana gawarsa, ba abin da aka yi. Dan ana ma cewa mai ƙasar take, ina ƙasar ta nufa yanzu, su waye masu mutunci, su waye masu ƙasar a hannunsu. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun wa alqa huwa shahid. Barakallahu lakum fi al-Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum fi min ayati wa dhikril hakim. Innahu ta'ala qaribun mujib, fad'uhu yastajib lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba haka ya ku bayan Allah, marigayi Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Allah ya ji kansa, kwana an sa hirarsa da aka yi da shi game da Amerika tana son ta ba Nigeria rance a wannan lokacin. Yake cewa mu ba za mu karɓi rance da ƙasashen abin nan ba, sai mun zo na mun duba mun ga ina za mu amfana da rancen, kuma dole sai in ya zama cuɗe ni cuɗe ka za mu yi da su, ba wai rance za ka ba mu abotar da mu ba, sai mun fahimci cewar ina ne za su amfana, za mu amfana, ya zama cuɗe ni cuɗe ka. Amma in ba haka ba, ce ba za mu karɓa, za mu yi kanmu da kanmu. Wannan shine tsarin shugabannin wancan lokacin. Ba rance ake karɓa kuɗi a zo a yi watan dasa, a yi wadaƙa da shi, a raba ko a bashi rabansa ba, kuma a baro 'yan ƙasa da musiba da bala'i. Muna da fetur a ƙasarmu, a haƙa a ƙasar, a kai wata ƙasa, a gyara, a dawo da shi, a sai da shi. Ƙasar nan muna da matatu guda huɗu. Buhari ya yi alkawari in ya hau, shekarar farko zai gyara ɗaya, shekara ta biyu gyara ta biyu, shekara ta uku gyara ta uku, shekara ta huɗu gyara ta huɗu, matatunmu gaba ɗaya su gyaru, sannan kuma ya ƙoƙarin kafa sabuwa. Amma a shekara 8 ya gyara guda ɗaya? Bai gyara ba, saboda ba za su bar shi ya gyara ba. Nan Dangote ya zo matatan mai don a samu sauƙi, sai da ya gama tsaf sai aka ce mu za mu sa farashi. Alhalin ba ƙa'ida ba haka take ba. In kai kamfani, kai ne kake da haƙƙin sa farashi a kayanka na kamfani, domin kai ka san da me da me ka sayo, da me da me ka biya lebur, me kai me za ka ɗora riba. Amma gwamnati wannan ba zai ba, faufau naka ne, mu muke da farashi. To yanzu ma wata illar da aka sake shigowa da ita, kamar da ake faɗa, shine cewa da can abin da yake na gwamnati kashi 7, yanzu sai ba su yadda ba, sai gwamnati ta mallaki kashi 40 a kamfanin, in ba kuma a san yadda za a yi. Duka dai dan a mulke mu. Kuma duk wannan tsarin daga waje yake zuwa, ake tursasa shugabannin ƙasa su yi shi dan kada mu zama masu yanci, kada mu zama masu yanci. So ake kai kullum mu zama masu yanci, amma ba su masu yanci ba. Kawai mu zama yanci kawai, sai dai kenan mu zama mustahlikun, masu halakarwa ba mu samarwa ba. Shi yasa ba ma irin wanda muke ci da kanmu, ba ma iya kaza, ba ma iya kaza. Ko mun zama yau in aka ce an tsare mana kaza ba za a kawo ba, to gaba ɗaya ƙasa ta halaka, wanda da ko ba haka ba ne. To wannan shine abin da ya kamata mu lura da haka. Hakikanin gaskiya ba yanci muka samu ba, yanci muka samu. Saboda haka sai mu ƙoƙari mu koma ga Allah subhanahu wataala, koma ta hakika, wato dan yaye mana halin da muke ci, sa'an nan ko mu gyara halayenmu. In mun yi izawa sai mu ja kafa, sai Allah ya kawo mana arziki. Mu koma ga Allah sa mu gyara halayenmu, mu daina cuta da zalunci a majunanmu. Dan abin da muke kuka ana yi, shugabanni suna mana, mu ma shi muke wa junanmu. Wajibi sai kowa gyara halinsa. Sannan idan an zo zaɓe, mu zaɓi shugabanni na gari, mu yi zaɓe don Allah, shugabanni na gari. Idan muka, duk da cewar mun yi bayanin ƙasar tana hannunsu, amma suna la'akari da abin da ake cewa evidence of circumstances, ana duba meye ra'ayin 'yan ƙasa a bayar. Ko da su yi tsarin, in sun ga cewa za su yi ƙasar za ta zama abin da ba ita ke ba, to suka lalaba su ba su ce sa gyara daga baya.
Idan muka yi kukan kura, ko yau ko gobe ruwa na maganin dauɗa. Gaba ɗaya muka dunƙu ce kaza za a yi, wallahi za a yi. Idan sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To mu yi wannan kukan kura ɗin, mu zaɓi wani wato zaƙaƙuri na gaske na gari, mu ce shi muke so mu sa a gaba ƙasar nan, insha Allah za ta gyaru, za ta gyaru. Ba a nefa, ba a ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Mu yadda da Allah, Allah zai kama da gyara. In ko mu yadda ba, shi kenan, sai Allah ya ba mu da halin mu. Mu yi salati ga manzo Allah sallama. Allah ya umarci mu da haka cikin Alƙur'ani mai tsarki: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala makrim ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila ma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعلنا فيمن خافك واتقاك واتبع رضاك رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وأكرمنا بالهدى والاستقامة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي وعذاب الآخرة. اللهم أنت بحاجتنا عليم وبقضائها قدير وعليك يسير، فاقضها رب العالمين. اللهم اقض حوائجنا كلها وحوائج كل من أوصانا بالدعاء ومن أوصانا يا رب العالمين. وربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم على النبي الكريم. فقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.